بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun yi ni lafiya. Za mu ɗora fassarar mafarkai na surorin Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka faro. A yau insha Allah za a saurari fassarar surori kamar haka. Ba fassara ta tafsir a ji ma'ana ba, a fassarar ganin karanta su a cikin bacci. Wanda ya ga yana biya wa'innan surori a cikin bacci, to ga ma'anarsu. Surorin da za mu takaita a kansu yau su ne kamar haka: Suratul Ankabut, Suratul Rum, Suratul Luqman, Suratul Sajda, Suratul Ahzab, Suratul Fatir, Suratul Yasin, Suratul Saffat, Sad, Suratul Sad, Suratul Zumar, Suratul Ghafir, wadda warshiya ke ce ma Suratul Mu'min, Suratul Mu'mini, Suratul Fussilat, ma'ana Hamim tanzilun minar Rahmanir Rahim kitabun fussilat ayatu, Suratul Shura, Suratul Zukhruf, Suratul Dukhan, Suratul Jafiya. Insha Allah kansu za mu takaita sharhi da bayani dangane da ganin karanta su a cikin bacci. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Dukkan wani bayani gamsasshe mai ban sha'awa a janibin fassarar ganin karanta surorin Alkur'ani a cikin bacci ya riga ya gabata. Mai sha'awar ya ji meye shimfiɗa, meye gabatarwar da aka yi, ina aka sa gaba, meye ba'ithi na shiga wannan shirgi, to yana iya bibiyar bidiyonmu na farko da muka fara domin ya ƙara samun natsuwa zuwa ga dukkan abin da zai gani da abin da zai ji na fassarar mafarki dangane da surorin Alkur'ani mai girma. Kai tsaye za mu ci gaba. Wanda ya ga mara'a a manaman ya ƙarau suratul Ankabut, wanda ya ga yana biya suratul Ankabut a cikin baccinsa, kana fi amanillahi wa hirzi, ya zamo cikin amincin Allah wa hirzihi, da tsarinsa da kariyarsa, ila an ya mutu, har ya koma ma Allah. Duk wani makaruhi, duk wani abin asha ba zai same shi ba, ba zai cutar da shi ba. Wa man ra'a fi manami yaqra'u suratul Rum, wanda ya gani a cikin baccinsa yana karanta suratul Rumi, fataha Allahu ala yadayhi baldatan min biladil mushrikin, Allah zai buɗa wani gari daga garuruwan mushrikai a hannunsa, zai zama silar dawowar garin mushrikai a hannun musulmai. A dalilin shi garin mushrikai zai koma hannun musulmai, za a samu fatahi a dalilinsa. Allah ya ciyar da mu. Wa hudiya ala yadayhi qaumun, kuma za a shiryar da wasu al'umma a dalilinsa. Da kyau. Wa man ra'a fi manami yaqra'u suratul Luqman, wanda ya gani a cikin bacinsa yana karanta suratul Luqman, utiyal hikmata, za a bashi hikima ko kuma an bashi hikima. Ba zai zamo mai dodaddiyar ƙwaƙwalwa ba, akwai fasaha, akwai fikira, akwai yawan tinkin, kuma tinkin mai kyau. Wa man ra'a fi manami yaqra'u suratul Sajda, wanda ya gani a cikin bacinsa yana karanta suratul Sajda, mata fi sajdatihi, zai mutu a cikin sujadarsa. Sai ya yi ma Allah sujada, ya sa goshinsa ƙasa yana gaida Allah, Allah zai zara ransa. An yi haka ga wani kawu namu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah bai wasa yawa ne da ita, Allah ka ciyar da mu, Allah ka ciyar da mu. Sannan wasara min alfa'izina inda Allah, zai zamo daga cikin masu samun babban rabo a wurin Allah ranar alkiyama. Wa marra fi manami yaqra'u suratul Ahzab, wanda ya ga yana karanta suratul Ahzab a cikin baccin sa, kana min ahli tuqa, lalle ya zamo daga cikin mutanen jin tsoron Allah, akwai tsoron Allah a tare da shi. Wattaba alhaq, kuma yana da ƙoƙarin bin gaskiya, ma'ana ya bi gaskiya, bai zaɓi bata da ƙarya ba. Wa marra fi manami yaqra'u suratul Fatir, wanda ya gani a cikin baccinsa yana karanta suratul Fatir, fataha Allahu alaihi baban ni'am, fataha Allahu alaihi baban ni'am, Allah zai masa budin kofofin ni'imomi. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Suratu Yasin, wa marra fi manamihi yaqra'u surata Yasin, wanda ya gani a cikin baccinsa yana karanta suratu Yasin, ruzika mahabbatu rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, za a azurta shi da tsantsagwaran soyayyar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa man ra'a fi manami yaqra'u suratul Safat, wanda ya gani a cikin baccinsa yana karanta suratul Safat, a razaqahu Allahu waladan, Allah zai bashi arzikin samun ɗa sahiba yaqin, ma'abocin yaqini, yaron mai gasgata Allah, mai yarda da Allah da abin da Allah ya ce, ta'i Allah, kuma mai mahaifinsa da'a. Wa man ra'a fi manami yaqra'u suratul Sad, wanda ya gani a cikin baccinsa yana karanta suratul Sad, kathura maluhu, duke shi ta yawaita, ya girma. Wa hadhaqa ko wa hudhika fi sina'atihi, za a sanya masa hazaka, za a bashi hazaka. Wa hudhika ko wa hadhaka ko wa hadhika fi sina'atihi, zai zama mai hazaka a cikin sana'arsa. Neman kuɗinsa zai yi shi da ilimi, ba zai tafi a ɗibge ba, yana nan yana bibiya ina aka ci riba, ina aka faɗi. Zai dinga hasashen me zai bayar da riba mai kyau, mai yawa, me ba za a yi asara ba a kauce masa. Zai tafi ala basiratin. Umar ra'a fi manami ya qara'u suratul Zumar, wanda ya gani a cikin bacinsa yana karanta suratul Zumar, khalasa dinuhu, addininsa ya tsarkaka, ya kuɓuta daga shirme, daga rashin yi ba a daidai ba. Wa hasunat aqibatuhu, kuma ƙarshensa zai yi kyau. Wa marra fi manami yaqra'u suratul Mu'min, wanda ya gani a cikin bacinsa yana karanta suratul Mu'min, suratul Ghafir kenan, ruzika rifa'atun fid dunya wal akhirah, za a azurta shi da samun ɗaukaka, zai samu sharafi sosai a duniyar shi da lahirar shi. Wa tajri ala yadayhi alkhairat, alkhairai za su gudana a dalilinsa, jama'a za su samu sanyin rayuwa a dalilinsa. Alhamdulillah. Suratu Fussilat. Wa marra fi manami yaqra'u surata Fussilat, wanda ya gani a cikin bacinsa yana karanta suratu Fussilat, hamim tanzilun minar rahmanir rahim kitabun Fussilat, yakunu da'iyan ila alhaq, zai zamo mai kiran bayin Allah zuwa ga gaskiya. Wa yakthuru muhibbuhu, masoyan shi kuma za su yawaita, zai samu magoya baya masu ƙaunar shi sosai sosai. Wa marra fi manami yaqra'u surata Shura, wanda ya gani a cikin baccinsa yana karanta suratul Shura, ummira umran tawilan, za a raya shi rayuwa mai tsawo, zai daɗe a duniya. Shine ma'anar ummira umran tawilan ila lagaya, har sai ya kai ratattakewa. Wa man nu'amiru nunqisu bil khalq ko nankusu. Suratul Zukhruf. Wa man ra'a fi manami yaqra'u suratul Zukhruf, wanda ya gani a cikin baccinsa yana karanta suratul Zukhruf, kana sadiqan fi aqwali, ya zamo mai gaskiya ne a cikin zantuttukansa, ba shirme. Wa man ra'a fi manami yaqra'u suratul Dukhan, wanda ya gani a cikin baccinsa yana karanta suratul Dukhan, a ruziqal ghina, za a azurta shi da samun wadata, ko an azurta shi da wadata, mawadaci ne, ɗayan biyu, ko an yi ko za a yi. Suratul Jathiya. Wa man ra'a fi manami yaqra'u suratul Jathiya, wanda ya ga yana karanta suratul Jathiya a cikin baccinsa, yakhsha'u li rabbih, yana jin tsoro ga ubangijinsa. Ma asha, matuƙar yana da numfashi, shi tsoron Allah ne kawai ke gabansa. Allah ka ciyar da mu. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. To Allah ya mana muwafaqa jama'a. Nan muka zo ƙarshen fassarar mafarkai a janibin surorin Alqur'ani, sai kuma haɗuwa ta gaba insha Allah. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kara manta da yin subscribe na Guzurin Alkiyama TV. To mu yi lafiya insha Allah.